Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Ƙarshen Makirci. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen Makirci kashi na 7. A gidan su Fadila, Ami ce zaune a babban falon su, Kausar na kwance kan three-seater. Ami ta labarta wa Kausar abin da Abba ya ma Fadila. Kausar tana jinjina lamarin. Allah sarki, Anti Fadi ta bani tausayi. Ni fa ina ganin Ami anya ba ta da aljanu kuwa? Dan lamarin nata ya fara zarce hankali. Ina zan sani in tana da su tunda ba ta taɓa faɗuwar aljanu ba, babu alamar haka. Kawai dai ni ina ganin rayuwar da ta bani ta yi a Indiya ce shine take nuna mana a nan. Babu wani zancen aljanu. Ni abin da ya fi damuna yadda ta ɗauki fushi da mu duka. Ko waya in mun yi daga gaisuwa take kashe waya. Ai Ami ni ma kun goga min kashin kaji domin haka take amsa wayata, ba ta bari mai dogon hira. Ai Ami, Anti Fadi addu'a take buƙata dan na bakin Abba ne da ya ce ita ma ba ta da lafiya, ga alamun sun nuna da wuya ita ma kanta bai kwance ba. Abdul ya ce da yake fitowa daga kicin riƙe da plate ɗin Indomie da ya gama dafa. Wuri ya samu ya zauna ya kai loma ɗaya yana limshe ido kamar ba shi ne ya yi wannan maganar ba. Ami ta ce, "Ni fa ‘'yata ƙalau take, ku daina miyagun magana a kanta, insha Allah ba ta taɓa ciwon hauka ba." Ami, wallahi Anti Fadi ‘yar rikici ne, in dan ta aikata wani abin hankali ba zai iya ɗauka ba. Shi yasa nake kallon ƙila haukan ne ya so kama ta a hankali. Bari ma na bamu wani labari da baku sani ba. Na Abdul ya kwashe labarin taimakon da ta yi wa Baba Habu akan Imran, kaf ya faɗa musu. Sami Salati suka kaure da shi. Lalle Fadila, lamarinki yayi nisa, sai addu'a. Dan Allah ku sa ta a addu'a. Yanzu da wani abu ya same ta ne? Da wani abu ya same ta me za ta ce? Ko ƴan fashi ko kidnappers tare ta. Sai ta jawo mana masifa fa. Ami, addu'a za mu taya ta da shi. Ki rabu da zancen Abdul. Kai wallahi ba a sirri da kai. Shi yasa da in gaya maka sirri na gwara na ɗauki bututu da loudspeaker in yi shela ma duniya. Dan in na gaya maka zancen sai ya kai bangon duniya saboda shegen surutunka. I kar ki faɗi ɗin. Kuma tsakanina da Anti Fadila sai dai kallo. Amma dan Allah kar ku bari Abba ya ji, kuma kar ku nuna wa Anti Fadila na gaya muku. Ya karasa magana yana zare ido alamar rashin gaskiya. Karsa ta kalkace da dariya, gulma da daɗi, amma in ta fito da kunya. Autan Ami, ba da kanka a sare in ka je gida ka ce ya faɗi. Wani mugun harara ya wulla mata tare da yin guntun tsaki ya ci gaba da cin Indomie ɗinsa. Ami ta nisa, ni dai ku aje wannan shirme. Abdul, weekend ɗin nan zaka je ka dubo min ɗiyata. Na san in ka je zaka shawo kanta ta sako. Har dambun nama zan maka ka kai mata. Sannan dan Allah kar ka furta mata zancen da abban ku yi akan maganar aurenta da Fahad. Ka rufe wannan sirri. Karsa ta jiyo, au, har an dawo da maganar auren ne Ami? Ban sani ba. Amma ai shi ya Fahad ya ce ya fasa. An dawo da maganar kuma dan ya ce ya fasa ai ba san ta ne ya daina ba. Nan Abba ku da Hajiya Azumi suka haɗu satin da ya gabata. Suka tattauna akan maganar. Yanzu an sanya auren nan da wata 5. Da zarar Fahad ɗin ya dawo daga Cairo da wata guda za a ɗaura muku za a ɗaura kuma a kira shi ya amince. Mancewa na yi ban sanar miki ba, sun kawo komai hatta kayan sanya rana duk suna ɗakin abban ku, sadaki yayi saura sai ranar biki za su bayar 100,000. Amma fa abban ku ya gargaɗe ni akan kar na bari Fadila ta je. Ai Ami, ga wanda zaki gargaɗa na, kin san shine bakinsa ba farsa ba full stop. Da ya ji daɗin labari tun bare in yana cin wani abu mai daɗi zai ta sakin magana uwa Farat. Wai Anti Kausa, me kika maida ni ne? Ami, ki jawo yarki kunne. Ta fita hanya ta, Tom, ya magana cikin ɓata rai. Ai gaskiya ta faɗa, ni dai wallahi kar ka je ka ji daɗin Abuja, ka fasa wannan maganar. To Ami, na ce ba zan faɗa ba insha Allah, shikenan ko? Ya karasa magana yana murmushi domin alƙawari sai ya gaya mata sai dai su tsire shi dan ba zai iya ganin abin faɗa ya yi shiru ba. Ya san har kyauta mai tsoka zai samu. Abdul kenan, an mutum na tutu ya ganka to fa ya zauna kan abinsa, in ba haka ba har ɗan ciki sai ya ji labari. In ana neman ka to fa in kiyarka Suda ne mai bakin aku. Ranar Juma'a, bayan an sauko sallar Juma'a, katuwar mota ce a harabar tsakar gidan Farida. Wasu maza ne kati su huɗu suke ta jidar kaya daga fat ɗin Inna suna dire shi a cikin mota. Inna ta hango tana kuka tare da faɗan kurame. Ƙara ne kawai ke fita. Wani daga cikin masu kwasar kayan ya fito da TV ɗinta, haka Inna ta riƙe gam tana hayaniya da kuka tare da jan TV. Saurayi cikin fushi ya fincike TV, Inna ta faɗi ƙasa tana wani irin kuka mai cin rai. Farida ce ta fito daga fat ɗinta ta nufo wurin cikin ɗaga murya. Kar ku bar komai nata a ciki, ku kwashe shi tas, don wannan gidan ba wurin zaman ki ba ne. Dole ki koma tsohon gidanku da ke Katuru. Ki ma gode Allah da baku saida shi ba. Inda kun sayar da sai dai in kama miki haya. Ta magana cikin yatsi ne fuska. Inna ta taso ta cakume ta tana kuka. Inna, ni ba zan yi faɗa da ke ba, ki goga min alhaki. In ƙarasa gawar da ba tawa ba, domin ba za ki ci riba a jikina ba. Sai ta fincike hannun Inna daga rigarta.
A je can a ci gaba da ihun kurame, ba dai gidan nan ba. Dama na jima ina haƙonki, kin hana ni sakar da mijina, kullum cikin haɗa mu faɗa kike. To yanzu mai rabawa ta raba, ba zan ci gaba da zama da ke ba ehe, dan ina gama ta ba aure na zan yi. Haka idan ta durƙushe sai hawaye kawai take malala kuncinta. Suka gama kwashe mata kaya, wani ya zo kanta ya tsaya. Tsohuwa, mun gama kwashewa, ki taso mu tafi. Inna ba musu ta miƙe, ya kalle su, ta juya ta kalli fat ɗinta, ta girgiza kai tana hawaye. Sai ta mai da kallonta ga Farida, ta yi wani murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Hawaye na fita idan ta girgiza kai, ta juya tana jan kafar ta haurin motar. Gaba ta shiga ta zauna, samarin uku suka ɗane daga bayan kayan. Ɗayan ya shiga mazaunan direba ya tada mota. Farida ta ce, ku tabbatar kun shirya mata kayanta a ɗakunan da kicin, sannan ku zo ku amshi kuɗinku, na gode. Sai ta sa kai ta wuce ɗaki. Dama Sultan ta kai shi gidansu gudun rikici kar ya ce zai bi inna. Mai gadi ya wangale gate yana fitar da ƙwalla tare da la'antar Farida. Haka sai inna suka wuce zuwa tsohon gidansu. Unguwar Badarawa, Katuru Road. Unguwa ce wanda yake haɗe da talakawa da masu hannu da shuni. Sai inna suna daga tsakiya, kuma tsohon gini ne wanda ya daɗe. Gida ne madaidaici mai ɗauke da ɗaki ciki da falo, sai ɗakuna biyu ciki ɗaiɗai, sai bayi da kicin duk a tsakar gida, babu wani girma. Filin gidan shafe yake da siminti tsaf yake, kasantuwar tun da suka tashi ba su sanya kowa a ciki ba, yana rufe. Fadila ta yanke shawarar inna za ta dawo nan ne da zama, don haka ta sa aka gyara mata shi, aka yi mata sabon fenti. Ta zuba mata kayan abinci da komai na buƙata a ɗaki guda, sannan ta sanya mata kuɗi masu tsoka a cikin jakarta. Sun kammala aikin duka suka tafi suka bar inna zaune tsakar gidan sai kalle-kalle take yi. Abin duniya ya cinkushe mata a zuciya. Rayuwar da suka yi a gidan ita da mijinta da ɗansu ya dawo mata sabo, sai hawaye ya soma sulala. Haka ta kuka mai isarta ba mai lallashi. Kiran sallar la'asar ne shi ya tada ita daga zaune, ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Ta yi tsarki tare da ɗauro alwala ta nufi ɗaki. Sallar ta gabatar, bayan ta idar ta daɗe akan sallaya tana gaya wa Allahu Azza wa Jalla halin da take ciki. Sannan ta shafa ta miƙe ta shiga duba ɗakunan. Ta yi mamaki sosai ta ga yadda aka jibge mata kayan abinci. Girgiza kai ta sai ta isa madafa don dafawa kanta abin da za ta ci. Washe gari, Abdul ya shirya tsaf cikin shigar manyan kaya ta zarce shadda ashkalu, ya sha ɗinki da baƙin zare. Hula da takalmi baƙi ya zuba turaruka. Autan Ami sai kamshi yake zubawa. Falo ya fito riƙe da wata ƙaramin jaka mai ƙunshe da kayansa kala kala biyu. Sai saƙon Ami da ke ciki. Ya samu su Ami akan dining ita da Abba suna breakfast, ya gaishe su. Abba ya ce, Abdulmalik, wannan ƙamshi da kake zuba haka sai ina kuma? So sake yayi yana dariya. Abba, Abuja na nufa, za ni bikon anti babba. Zan yi mata hutun weekend ne a can. Nan take annurin fuskar Abba ya ɗauke. To a dawo lafiya. Allah ya sa, amma Abba, kuɗin jirgi da na kashewa fa? Ni na aike ka? Ai ban aike ka ba. Don haka kwabo na ba za su yi ciwon kai ba. Ami ta ce, auta na, rabu da abban ku, ga 20K, na san zai ishe ka. Allah ya tsare ka, ka gaishe da ita. Kuma ina ƙara maka tuni ka iya bakinka. Ban san ka je ka yi ta surutu faɗi ba a tambaye ka ba. Dariya ya ho, Ami, me kuka maida ni ne wai? Oho, ko ma dai me, na ja maka kunne. Haka ya masa sallama ya fito, direba ya ɗauke shi sai filin jirgin ƙasa. Suna isa ya siya tiket, ƙarfe 10 daidai jirgin su ya tashi. Abuja. Da misalin ƙarfe 12 na rana jirgin su ya tsaya. Taxi drop ya ɗauka sai asibiti. Sun isa ya biya mai taxi ya shiga cikin asibitin kamar ya san ba zai same ta a gida ba. Ya wuce ofis ɗinta. Ya shiga reception, sai kallonsa mutane suke domin akwai kama sosai a tsakaninsa da Dr. Fadila. Yana ƙoƙarin zuwa ofis ɗin ya ci karo da Dr. Nazir. Sai Abdul ya gaishe shi, Dr. Nazir ya amsa cikin fara'a. Wannan ko ban tambaya ba dai, kai ɗan uwan Dr. Fadila ce ko? Cikin murmushi ya ce, "I, sunana Abdul Malik." Wow, suna mai daɗi. Ni kuma ni ne Dr. Nazir. Halaka kawo mata ziyarar bazata ne. I wallahi, ko tana cikin ofis ɗinta kuwa? Anya ba ta cike, ka je ɓangaren gidan mahaukata. Tana tare da patient ɗinsa. In ka je ka tambaya, a kai ka room 14. Nan ne ɗakin. Ok, na gode, doctor. Sai ya juya ya tafi. Dr. Nazir ya bi shi da kallo, haka nan ya ji yaron ya burge shi. Abdul bai tambayi kowa ba, da karambani ya gane ɗakin. Tunda ya shiga wani ƙaton falo, sai ya bi wani ƙofa a hankali ya soma ƙirge ɗakuna. Sai yawan mahaukata yake ji, wasu na kuka, wasu suna dariya. Tsoro ya kama shi, a haka ya isa ɗakin sai ya hango ta a ciki tana ba ma Imran abinci a baki. Da sallama ya shiga, Dr. Fadila ta jiyo da saurinta don ganin wanda ya shigo. Abdul ya sakar mata murmushi, ita ma sai ta mayar masa, fuska ba yabo ba fallasa. Khalil da ke zaune bisa darduma sai ya miƙe ya jawo wa Abdul wani farar kujera ya zauna. Sai suka gaisa da Khalil ɗin. Fadila bata kuma bin ta kanshi ba, sai da ta kammala ciyar da Imran sannan ta juyo ta ce, daga ina haka? Halan Abba ya turo ka wani gun ne, ka ce bari ka biyo ka duba ni. Bata rai ya ce cikin damuwa, haba Anti Fadi, ki bari mana mu gaisa, kuma in akwai wanda zan zo wurin sa Abuja, ai ke ce farko. Ni daga gida nake takanas dan na yi maki weekend, in ko baki so sai na koma tunda baki maraba da ni. Sai ya miƙe. Da sauri ta kama hannunsa, haba my bro, daga tambaya to ya haƙuri. Ya hanya ya su Ami, da fatan kowa na lafiya. Ami lafiya lau amma ba lau ba. Ya yi magana tare da zama, kamar ya ba lau ba? Yi mana, ina lafiya, ina ma lafiya, kin Kin mana yaji kin bar mu da missing ɗinki. Oh bro, ni na ɗauka wani abin nema sai ta yi wuntun tsaki. Big bro ga small bro ya kawo mana ziyara. Ta ce wa Imran tare da ta maida da kallonsa gare shi. Shi kuma kamar ya gane me ta ce masa sai ya washe baki. Cikin dakiya Abdul ya je ya kama hannun Imran. Big bro, ya jikin naka? Da fatan ka daina buga kai a bango. Ba ihu ba kuma dumama mutane dundu a baya. Imran kwashe baki kamar Abdul ɗin ya yi masa maganar kirki. A dole ka kwashe baki mana tunda ba kai. Duka Fadila ta kai masa, ban san fa iskanci. In tsiya ka zo masa to wallahi zaka koma Kaduna ban ba zan ɗauka ba. Ya haƙuri Anti Fadi. Ba a yi haka ba. Ni da na zo biko in kin gama tashi mu tafi gida. Yunwa nake ji dan ko karyawa ban yi ba saboda zumuɗin zan zo gunki. Murmushi ta miƙe. Sarkin ci kenan. Ai ni fa na shiga uku kafin ka tafi sai abincin store ɗina ya girgiza. I dai na ji, ai lafiya ce. Wani ma ya ci da kansa ya kasa ai sai an bashi. Ya magana yana dariyar shaƙiyanci. Basar da shi ta dan sarai ta gane da Imran yake. Ta kai duwanta ga Khalil, gashi nan ka kula da shi. Dan ba zan dawo ba tunda Allah ya kawo uban 'yan takura. Ta yi magana tana murmushi. Shi ma amsa yana dariya tare da yi mata sai da safe. Sai ta koma wurin Imran suka haɗa ido sosai. Kana ta ce banda fitina, banda kuka, banda buga kai a bango. Please bro, ka yi ta dariya banda fushi. Zan kawo maka kayan daɗi goben Allah ya kai mu. Imran ya sakar mata wani lallausar murmushi yana lumshe mata fararen idanunsa. Fadila sai ta ji yar a ƙirjinta. Bata san sanda ita ma ta mayar masa da murmushin ba tare da lumshe ido. Imran sai bushewa da dariya. Wani irin ta ji dan bata san me take ciki ba sai ta mayar masa da dariya. Haka suka tafi ba tare da ya ji yayi rikici ba. A hanya Abdul yana ta zuba mata hira tun kan su kai. Ita dai murmushi take yi hankalinta bai gon Abdul duk rabi yana ga tunanin Imran. Haka suka raba dare Abdul na mata hira ko gajiya bai yi. Washe gari zai koma da yamma don haka ya ce ta bar shi ya kwashe labarin da ya kwaso mata kar ta bari ya koma gida da saura. Fadila ta yi dariya kamar cikin ta zai kulle. Ya bata dambun naman da Ammi ta mata kusan rabi ya cinye mata wajen surutunsa. Washe gari da ƙarfe 10 suka fito sai da suka biya ta duba Imran kana suka fita cikin gari yawo. Wonderland Park suka je suka sai da suka ɓata lokaci a gun kafin suka wuce Children's Villa. Daga bisani suka wuce shopping mall Sahad Store. Ta masa siyayya sosai har da su Ammi ta yi wa siyayya. Sai ƙarfe 3 suka dawo gida. Wanka ya kuma yi ya sanya ƙananan kaya ya fito da jakarsa. Dama shi take jira sai suka ƙara fitowa don ta sauke shi a filin jirgi. A hanya suna tafiya Abdul ya waigo ya kalle ta fuskarsa cike da farin ciki ya ce, Anti Fadi, na ga sai murna kike yi halankin ƙosa na tafi ko? Hararsa ta yi, kai fa ka fiye son ɗauko zance, ni farin ciki ne da zuwanka. Da a ce za ka ƙara wata guda zan yi farin ciki, surutun ka ne kawai zai dame ni. Ashe dai baki so na zauna. Anti Fadi, kin san me? Da sauri ta kalle shi. Da sauri ta kalle shi. Ta mai da kallonta kan hanya, sai ka faɗa ina jin ka. Ina tsoron gaya miki domin ina gudun hukuncin da zaki ɗauka. Haba bro, ka gaya min mana, ka san in ka faɗa min zan rufe magana kamar ban ji ba. Ka san ina da zurfin ciki. To gaskiya amana zan gaya miki, kar ki nuna wasu Ammi kin ji wannan maganar. Ki yi kamar baki san komai ba, sai ki san matakin da zaki ɗauka. A hankali. Abdul ina jin ka, kuma in dai amana ce na riƙe. To dama an gaya maki, Abba ne ya ce dole sai kin aure Yaya Fat. Bari in taƙaice miki bayani har an sanya rana nan da wata 5 mai zuwa. Saboda Yaya Fat ya tafi Cairo sai wata 4 zai dawo sannan a yi bikin ku a cikin wata na 5. To shine Abba ya ce a rabu da ke kar a faɗa miki har sai biki ya matso. Ni ko ba zan iya shiru ba na ce sai na gaya miki. Ya ƙarasa da kallonta ko zai ga ɓacin rai a fuskarta amma sai ya ga akasin haka. Murmushi ta ai ba sai an ɓoye min ba in dai aure ne zan auri Yaya Fat insha Allah. Allah ya kai mu lafiya. Daga haka ta yi shiru. Abdul ya ce amin amma ban ga kin ɓata rai ba ko da ma kina son sani. Ko da ma kina son sani Abdul ba zan iya ja da su Abba yanzu ba. Tunda da na kafe sun ki ganewa in dai aure ne to zan yi ba shikenan ba. To yanzu sai ki bani tukuici na dan kin san sai kin bani wani abu akan gaya miki da na yi. Ashe ba dan Allah ka gaya min ba to ba abin da zan baka mara tunani kawai. Yasin sai kin bani ko na je na haɗa miki bam a gida kin san dai zan iya. Ka haɗa min mana ani ma sai na ce ka gaya min abin da suke ɓoyewa ka ga mun yi one one kenan. Dariya tare da yin shiru don ya san bai da wata hujja da zai kare kansa. Haka suka isa gida suka isa suna hira cike da barkwanci da nishaɗi. Da zai tafi ta ciro kuɗi bandar ɗaya 'yan 200 ta miƙa masa. Ga tukuicin kuma na gode da zumunci. Allah ya sauke ka lafiya ka gaida su Ammi. Abba da su Kausar duka. Abdul ya washe baki ya ga kuɗi. Ho anti. Anti na kyakkyawa ajin farko irin ki ake yayi ki yi kyauta ba tare da shakka ba. Ina son ki sosai akan faɗe da cikawa. Wannan shine halin girma da dattako. Yanzu wannan kuɗin har sun kai nawa? Dariya ta kwashe da shi kai bro kar ka fasa min kai da yawa. 50,000 ne ba yawa kuma saura ka kwashe su.
A ci ban ci wofi, ci banza ci wofi. Ka gaida mama Azumi in ka je gidan ko ta zo. To anti, godiya nake yi. Allah ya ƙara buɗe ɗaukaka, ya kare ki daga mahassada. Sai mun yi waya. Sai ta amsa da amin, ya wuce suna ɗaga wa juna hannu. Yana shiga jirgi suka tafi. Fadila nan take a nuna fuskar ta ya sauya, idanunta suka yi ja, sai wani huci take kamar kumurcin maciji. Cikin wani irin murya da ba nata ba, ta ce, "Aure, aure, aure ko? Za a yi auren, amma sai sun kwammace ba a yi shi ba." Wani hawaye mai raɗaɗi ya sauka a ɗayan idonta na dama, sai ta saki wani dariya mara daɗi. Da ƙarfi ta kifa kanta a kan sitiyarin mota, wani irin atishawa ta wanda nan take sakar mata da ciwon kai mai tsanani. Jikinta ya yi sanyi ƙalau, sai ta fashe da kuka mai tsima zuciya. Aka ta juya akalar motar ta hau bisa hanya jiki ba ƙarfi. Ikon Allah ne ya kai ta gida, domin wani irin tuƙi take kamar wacce ta sha abin maye. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Hibba nake muku fatan alkhairi.